أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الحمد لله كثيرا، إن الحمد لله كثيرا، إن الحمد لله كثيرا، ولا إله إلا الله بكرة وأصيلا. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya yi mu cikin musulmai mu'minai, kuma Allah ya ajiye mu a ƙasar da take ainihin ƙasar musulmai, wadda ake ƙoƙarin gudanar da kama abin da ya kamata da adalci da kuma abin da ya kamata da addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin taimake mu albarkacin darajar Annabi da Kur'ani. Yan uwa, dan ja hankalinmu akan wasu bayanai da nake so. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah. Sai lokacin da muka ji tsoron Allah, muka kiyaye imaninmu, kafin nan da mu cimma burinmu, kafin nan da mu menene, da mu cimma nasara akan dukkan abin da ke gabanmu. Amma lokacin da muka juya ma Allah baya, muka juya ma manzon Allah baya, muka juya ma gaskiya da adalci baya, to haka zalika da mu dawwama a cikin wahala da ƙunci da takaici. Wannan shine gaskiyar magana. Yan uwa, gaskiyar nan babu wanda bai santa ba. Kowa ya san gaskiya kuma kowa ya san menene gaskiya. To mu yi ƙoƙari mu aikata ayyukan alkhairi, kuma mu yi imani ga dukkan abin da ya kasance wajibi mu yi imani da shi, kuma mu yi biyayya ga waɗanda ya kamata mu yi biyayya da su, mu yi ɗa'a ga waɗanda ya kamata mu yi ɗa'a da su, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul An'am aya ta 82 yake ce mana: "Allazina amanu wa lam yalbisu imanan bizzulmi." Ya ayyuhal allazina amanu wa lam yalbisu imanan bizzulmi. Waɗanda allazina amanu, waɗanda kuka yi imani, wa lam yalbisu imanan, kar ku ainihin cakuɗa imanin ku bizzulmi, da zalunci. Ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Idan kun kasance, kar mu kasance cikin masu cuɗanna imanin mu da zalunci. Zalunci mu ajiye shi ɓangaren zalunci, imani kuma mu yi imani da Allah, mu yadda da shi, samun mu, rashin mu, ko mu, mu ajiye ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ke ce mana wa ula'ika humul amnu wa hum muhtadin. Idan har dai mun yi imani da Allah, mun yadda da shi, mun bi shi sau da kafa, to lallai muna cikin mutane waɗanda amintattu kuma shiryayyu. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya shiryar da mu, kuma Allah da ainihin ba mu ikon shiryan, kuma ya biyar da mu hanyar da ta dace saboda mu shiryu, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Haka zalika a cikin Suratul Ma'ida aya ta 40, Allah subhanahu wa ta'ala yakan ce mana: "Alam ta'lama anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, yu'azzibu man yasha'u wa yaghfir liman yasha'u, wallahu ala kulli shay'in qadir." Duk abin da muke aikatawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da waɗannan ayyukan. Allah yana sane da me? Da waɗannan ayyukan da muke. Allah ya san abin da ke faruwa a cikin sammai, ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, kuma ya san abin da ke faruwa a cikin kasai, ya san abin da kuke shiryawa, ya san abin da kuke muku-muku. Shi yasa a duk inda kake, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce ma imanin mutum ya yadda a duk inda yake Allah yana tare da shi. Wannan shine kana da imani, a duk inda kake Allah na kallon ka, Allah kuma yana tare da kai, aqrabu ilaihi, yana kusa da kai, ya fi jijiyanka kusa da kai. To don haka duk abin da muke yi Allah yana gani, Allah kuma sami'un ne, basirun ne, kuma shi ɗin nan yana da haƙuri. To duk hakurin mutum, kamar mu muke iya cewa wai in haƙuri na ya kare. A ɗan uwa, haƙuri ba ta karewa. Annabi ya ce ka ta haƙuri har ka mutu shine ka yi haƙuri. Mu ma Allah na haƙuri da mu. To amma cin ya kamata Mu yi biyayya, mu yi ɗa'a, mu yi biyayya, mu yi ɗa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bi abun da ya faɗa mana, mu hannu akan abun da ya hane mu. Shi ne yake cewa yu'azzibu man yasha'u, yana saukar da azaba, yana azabtar da waɗanda yake so. Wa yaghfir liman yasha'u, kuma yana gafarta ma waɗanda yake so. Wallahu ala kulli shay, kuma Allah masani ne akan dukkan wani abu. Dukkan wani abu da ka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya san da shi, kuma yana ganin dukkan abun da muke. To don haka duk abun da za ka yi, ka san da cewa Allah yana ganin ka kuma yana tare da kai. Kuma akwai ran da da a tayar da kai, a tambaye ka game da abubuwan da ka aikata, sai ka tanadi, sai ka ma kanka hisabi. In abun da kake yi mafi sharri ne, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslihu bil umur, wa aslihu fil amali, ka gera al'amurorinka da ayyukanka, ka ma kanka hisabi kafin a ma hisabi. In ko kuma ka zaɓi ainihin azaban Allah da azabtarwan Allah, daga nan duniya Allah zai fara ma hisabi kafin nan ya fara azabtar da kai, ya fara gwada maka, ya nuna maka a ainihin kai ba komi ba. Kafin nan ka je ka same shi yana nan a madakata yana jira ka ka zo, kuma da ka zo ɗin, a kwana ce sai ka zo ɗin. A cikin suratul, Allah ke ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqud. Alkawari da muke ganin nan, wallahi babban abu ne. Alkawari abu ne wadda daga cikin manya-manyan abubuwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wadda fa ya ɗauki alkawari, to ya ɗauki wani reshi babba daga gurin Allah. To kuma duk alkawarin da ka ɗauka, ka yi ƙoƙari ka cika wannan alkawari. Saɓa alkawari babban masifa ne, babban bala'i ne. In ko da ka ɗauki alkawari ba za ka cika ba, to gwamma ka bari. Shi yasa ha gani mu da muka yi ma Allah alkawari, da mu yi istighfari kowane safiya 100, da mu yi salatin annabi 100, da mu yi hailala 100, sai muka dawo da abun lazimin safe ko? Da yamma ma muka ce da mu yi, shi ma muka ajiye shi saboda muka mai da abun wazifa, kamar yadda Allah yake ce mana mu yawaita zikiri, mu riƙe zikiri, kuma kar mu yadda zikiri, mu ambace shi safe da yamma, bukuratan wa asilan ko. To shi yasa muka riƙe waɗannan alkawarori da muka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wanda ya ɗauki alkawari daidai ne ya cika. Saɓa alkawari ga mutum ma ya bare da Allah. Ka ɗauka ma Allah alkawari kuma ka zo ka ainihin menene, ka saɓa, wannan ba daidai ba ne ba. Aduwa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ya shige mana gaba. Waɗanda suke da hali ko iko na taimako, ku yi taimako zuwa ga Allah, ku yi taimako don Allah, kuma ku yi imani da Allah, ku yi imani da ranar tashin alkiyama. Kuma sa'annan ku yi taimako da dukiyanku, ku ciyar da dukiyanku. Ku ciyar da me? Dukiyanku. A cikin Suratul An'am aya ta 80 ko da 2. Babu, ba gurin ba. Aya ta 39 cikin Suratul Ali Imran. Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqnahum wa kana Allahu bihim aliman. Me ne dai cutar da ku? Me dai dame ku? Wa ma za alaihim, menene dai same ku, ko menene dai cutar da ku? Law aminu, in kun yi imani billahi da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama, wa anfiqu, kuka ciyar, mimma razaqnakum, game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku, wa kana Allahu bihim aliman. Lalle ku sani Allah masani ne akan dukkan abin da muke aikatawa. Wannan ya kamata kowa, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka, ya wadata ka da shi, to wajibi ne ka taimaka ma makwabtanka, makusantanka, danginka, iyalanka, ‘ya'yanka, kowa ka taimake shi gurgudun abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka ya baka shi, ba don ka fi su asali ba, ba don ka fi su hasken imani ba, ba don ka fi su nagarta ba, ba don ka fi su komai ba dai ya zaɓe ka kuma ya baka. To me dai cutar da kai idan kai imani da Allah? Wa ma aza alaihim law aminu billahi wal yawmil akhir wa anfiqu mimma razaqnahum wa kana Allahu bi kulli shay'in alim. Me ne dai cutar da kai? Me dai same ka idan kai imani da Allah? Allah nan dole kai imani da shi. Sabida me? Sabida da baka san inda yake ba, kamar yadda yake ba mu labari a cikin Suratul Bakara: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa, ta yaya, takfuruna billahi, da kafirce wa ubangijinku? Kaifa takfuruna billah, ta yaya da mu kafirce mu ubangijinmu? Wa kuntum amwatan, da muna matattu, fa ahayakum, ya raya mu, summa yumitukum, kuma dai sake kashe mu, summa yuhyikum, kuma ya sake raya mu, summa ilaihi turja'un, gare shi da mu koma. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzon Allah. Duk abin da suka umarce mu, duk sananin abun, mu yi ƙoƙari mu aikata shi. Dukkan wani abu kuma da suka hane mu, duk yadda muke son abun, duk yadda idan mun yi abun da mu ji daɗi, mu yi ƙoƙari mu hannu da shi. To nan ne da mu samu ainihin yardan Allah, da mu samu ainihin karɓuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma mu samu karɓuwa a gurin manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kama a cikin Suratul Ala Imran aya ta 55, Allah ke ce mana: inna ma waliyukumullahu war rasuli wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Inna ma waliyukumullahu wa rasulihi, wadda mafi yawa da aka ji ina ainihin kafa hujja da wannan aya, dalili sabida ɗaukaka girman manzon Allah da ɗaga martaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da nuna ma makiya su san waye Annabi Muhammad. Ba laifi bane sabida ka roki Annabi, ba laifi bane sabida ka nema ta gurin Annabi, ba laifi bane sabida ka yi wani abu don Annabi. Sabida Allah ya ce inna ma waliyukumullah, ba mu da wasu waɗanda da mu je musu da kukanmu, majibantan al'amarorin rayuwanmu, duk tsanani duk daɗi, illa Allah wa rasulihi, da manzonsa. Sai ce wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani ɗinnan, allazina yuqimuna salata, su suke sai da sallah, wa yutuna zakata, su suke ba da zakka, wa hum raki'un. Kaga ma wadda bai yi, wadda ma wannan magana ne daga wanda suka yi imani ne ma fa. Wadda bai yi imani ba, to shi baya ma ƙoƙarin menene a neman wani abu daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu da wasu waɗanda da mu nemi wani abu a gurinsu face Allah da manzonsa. Aya ta 55: innama waliyukumullahu war rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Don haka mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga manzon Allah, mu fuskance su da damuwoyinmu da matsalolinmu, bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dai yaye mana su, Allah subhanahu wa ta'ala dai ɗebe mana su, dai kawar mana da waɗannan masifu da waɗannan bala'o'i bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Cikin Suratul Nisa'i aya ta 36: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Wa abudullaha, mu bautata ma Allah shi kaɗai, wala tushriku shay'an, kar mu yi shirka da Allah dukkan kantansa. Kar mu yi shirka da Allah dukkan kantansa. To amma shirka tana da nau'i iri-iri, kala-kala, tana da ainihin ita ma topic na daban, wadda idan Allah ya damu da mu lokaci sabida mu bambanta shirka, ainihin shirka, da kuma irin shirkan da Wahabiyawa suke ainihin jefan al'umman Annabi Muhammad, musulmai na gaskiya na haƙiƙa, akan irin wannan fahimtan su gurɓatacciya. Don na ce wa abudullaha, a bautata ma Allah, Allah shi kaɗai, wala tushrik billahi, ba a kar ka yadda ka yi shirka da Allah. Menene shirka? Menene shirka?
Don na zo na ce wane taimake ni kamin, na yi shirka? Ban yi shirka ba. Don na ce Allah kamin don wane kaza, ban yi shirka ba. Don na ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin, ban yi shirka ba. Me shirka? In gina ainihin taɓo, ko in gina sayo bebin roba, ko in samu rana in ta zo fitowa, ko in ta zo mulewa, ko taurari, ko ainihin a wata, ko in sassaka itace, in mai da su gumaka, mai da su su ne abun bauta na. To wannan shine na yi shirka da Allah. Amma in dai na ce wane taimake ni ko wane kamin, to saboda haka ina da hujja daga hadisan manzon Allah, daga Qur'ani zuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa abudullah, mu bautata ma Allah shi kaɗai, wala tushrik billahi shay'an, kar mu ainihin yi shirka da Allah, duk kankantan shirka, kar mu yi shirka, kar mu yadda mu yi shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah yake ba mu labari, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan wa nisa'an wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana aliman raqib. Ya ayyuhan nasu, Allah yana magana ga dukkan mutane, bai ce dukkan mutane. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, mu kiyaye Ubangijinmu, allazi khalaqakum min nafsin wahidan, Allah ya halicce mu da rai ƙwaya ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan wa kasiran, a haɗa namiji da na mace su ainihin yi auratayya, su ainihin dinga kirkiro halittu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ci ya halicci abun ya aje, amma ya aje sababi da sanadi shine jinsi biyu su haɗu tsakanin namiji da mace, saboda su kwanta irin kwanciya ta sunna, su ainihin samu ‘ya'ya waɗanda Allah ya riga da ya halicce su, su ne sila ko sanadiyan fitowansu. Don haka Allah ya halicce mu, amma dukkan ranmu guda ɗaya ne, dukkan wata rai rai ne kawai. Ranka daidai yake da ran cinnaka, sai dai ka fi cinnaka daraja. Rai rai guda ɗaya ne, kowa ransa guda ɗaya ne. To don haka mu kiyaye Allah, mu bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu kiyaye Allah, mu bi Allah da takawa. Kar ka yi abu a bisa tilas ko a bisa dole. Ba a bauta a bisa tilas, ba a bauta a bisa dole, ana bauta ne a bisa ainihin zaɓinka. Duk abin da ka zaɓa, in ka zaɓi ɓangaren saɓo, je ka ta saɓa ma Ubangiji. In ka zaɓi ɓangaren da ka shiryu, ka yi ɗa'a, ka yi biyayya, to nan kuma sai ka zo ka yi ɗa'a, ka yi biyayya, ka bautata ma Ubangijinka cikin nisuwa da kwanciyar hankali da yarda da imani da dukkan wani abu. Wannan shine gaskiyar magana. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Kar ka zo Allah ya baka mulki, kana nuna izza da mulki, kana nuna ainihin zalunci karara, kana nuna ainihin fawa karara. Dalili a wannan ba mulkin ka ba mulki ba ce, mulki ta Allah ne ci kaɗai. Kamar yadda yake ba mu labari, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Dukkan wani mulki na Allah ne, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai komai da komai. Don haka kai ma kana cikin control ne. Duk yadda kake da 'yan majalisu, duk yadda kake da menene, ka roki Allah subhanahu wa ta'ala ya yi controlling ɗinka a cikin wannan mulkin. Saboda 'yan majalisun da sanatocin da masu baka shawarin da masu baka menene ne kaf da su iya baka gurɓatacciyar shawari ka kai ka ga hanyar halaka. Amma idan ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah kuma shi dai tasarrufi, ya sa albarka, ya ta controlling ɗinka, ya haɗa ka da mutanen kirki waɗanda za su dinga saka kana ayyuka na alkhairi nagartattu. Amma kar ka zo saboda Allah ya zaɓe ka, ya baka mulki, ka kuntata ma mutane, ka zalunci mutane, ka ci amanan mutane, ka karya alkawarin da ka ɗauka ta ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda kuka yi imani, awfu bil uqud, kar ku dinga karya alkawura. In dai kana da imani da Allah, wa aminu billahi wa rasulihi Wa kutubihi, ya alladhina amanu wa aminu billahi wa rasulihi ko wa kutubihi ko wa rusulihi. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'iku da littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. To kar ka sake ka ci amana, kar ka sake ka ruɗu da abun da bata ruɗu ba, kar ka ruɗu da duniya, kar ka ruɗu da duniya, saboda duniya ita mai karewa ce. Kar ka ruɗu da me? Da duniya. Inna Allaha la yakfa alaihi shay'an fil ardi wala fis samai. Allah ya san abun da ke faruwa daga cikin sammai da kasai, ba abun da dai ɓoye wa Ubangiji. Yadda kuka taru, kuka ɓuya, kuka zo kuka yi shawari saboda ku azabtar da mu, saboda ku cutar da mu, saboda ku ci amanan mu, saboda ku ci zarafin mu, saboda ku ci mutuncin mu, wallahi ku sani Allah yana sane da ku, kuma Allah yana kallon ku. Allah kuma ba zai bar ku ba. Allah dai kwata mana hakkin mu. Allah kuma wallahi sai ya rama mana zaluncin da kuka zalunce mu. Za mu dakata haka. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mu bautata ma Allah rayayye tsayayye. Wannan shine kawai ɗan iya takaitaccen nasiha da nake so na yi zuwa ga 'yan uwa musulmai. Allah ya ba mu ikon amfana da abun da muka ji da abun da muka sani, albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye ainihin Allah, mu kiyaye ainihin Allah, mu kiyaye fushin Ubangiji, mu nisantu da alfasha, mu kusantu da ayyukan alkhairi, mu kusantu da ayyukan alkhairi, mu kasance cikin mutanen kirki, mu kasance cikin mutane masu da'a, mu kasance cikin mutane masu tausayi, mu kasance cikin mutane masu imani, mu riƙe alkawura, mu riƙe amana, mu riƙe zumunci, mu riƙe dukkan wani abun da yake da kyau wanda dai ainihin ba mu yardan Ubangiji. Kamar yadda Allah ke ce mana, Allah ya saukar da inna arafna al-amana ala samawati wal ardi wal jibali buyutan. Ku tunda dai mun riga da mun ɗauka, to mu riƙe inda mun ɗauka. Tunda mun riga mun ɗauka, to mu yi ƙoƙari mu roki Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara bijahi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da mu dakata haka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, albarkacin darajar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.